Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Zazzafan raddi zuwa ga Asadus Sunnah Izala tare da koya masa karatu akan ƙaryata Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari da ya yi a game da maganar da Professor Maƙarin ya yi na cewa malaminsa yana iya sauke Alƙur'ani mai girma a cikin minti 30 cikin karamar da baiwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore wannan malami, wanda Asadus Sunnah ya fito yake ƙaryatawa, yake kushe Professor Ibrahim Ahmad Maqari don wai ya nuna wa duniya cewa Professor Ibrahim Ahmad Maqari maganar da ya yi ƙarya ne. To insha Allahu yanzu za a bawa Asadus Sunnah karatu akan wannan magana ta Professor Ibrahim Ahmad Maqari. Manya-manyan jigajigan malaman da Asadus Sunnah ɗin ya yadda da su sun fito sun yi maganganu akan sauke Alƙur'ani mai girma ta karama da Allah ya ba su da kuma karamar da Allah ya ba wasu malaman, wanda ya fi na Professor Ibrahim Ahmad Maƙarin ma nauyi. Shi Asadus Sunnah maybe bai sani ba ne ba, karatunsa ko bai kai wajen ba, ko kuma bai je ya karanta littattafan malamansa ya ji irin wa'annan karamomin ba ne, Allahu a'lamu. Amma yanzu insha Allahu ga karatu nan daga bakin ɗaya daga cikin matasan malamai na ɗariƙa, wato As-Sayyidi Abdulmalik Muhammad Nasir. Insha Allahu yanzu zai sha karatu game da haka. Idan ya ƙaryata maganar Professor Ibrahim Ahmad Maqari, to sai ya fito ya ƙaryata wa'annan maganganun wa'annan malaman in ya isa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Maganan wato shi mushen kura a lokacin da aka ja da ya ja sallar Idi, akwai video clip da yake ta yawo yanzu a gari. Ya ja sallar Idi sai ya zo yana ɓata ayoyin Alƙur'ani, saboda ka gane cewa lallai Alƙur'ani wani irin mu'jiza gare shi. Me yasa zan yi magana akan wannan wajen shine, na farko akwai ranan da ya fito a fejin Maulana Sarki Zaki yana magana akan cewa wasu sun zo sun karanta Alƙur'ani wai sun kasa kawo ayan saboda ko ba su haddace ba ne koya yana maganan, amma a lokacin munasabar ta faru ne a tsakanin shi da wato a Sayyidi a Sidi Tahir wanda yake Bauchi. Na'am, ina ga Sidi Tahir ko wanda yake Bauchi. To sai shi kuma da ya zo, shi kuma wallahi gaskiya ne Maulana bai san kimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi bai sani ba. To da ya zo sai yake cewa wai ai shi kuma da ya zo a sai da Tahir da ya zo sai ya ɗauko masa manya-manyan kitataman malamai wanda ma wato a limamai ne ma na harami, da suka zo gashi suna karanta Alƙur'anin, Qur'ani yana ƙwace musu a wani lokacin, suna karanta Qur'ani yana ƙwacewa a wajen, saboda kasancewa Qur'ani daban yake. Ka daina ikirarin cewa kai wane ne, kai wane ne, kana alfahari da shi. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalan fakhura. Allah subhanahu wataala baya so. Yawa idan kai alfahari kai wani abu sai Allah subhanahu wataala ya jarabce ka da shi. Allah subhanahu wataala zai jarabce ka da shi. Meye ne ya fara jawo ma Qaruna halaka? Farkon abin da ya fara jawo ma Qaruna halaka shine akwai alfahari a ciki. Yawa إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. Amma da ƙarshe me ya ce? Inna ma utitu ala ilmin indi. To alfaharin da ya shine Allah subhanahu wataala ya ce to bari mu kuma za mu wato za mu kunyatar da kai. Yana ɗaya daga ciki mene? Alfahari. Sannan babu kyau girman kai. Sannan gadangadan abin da ya yi magana akan cewa, naji yana magana akan magana da Maulana Professor Ibrahim Ahmad Said Maqari Zaria, Allah ya ƙara masa yadda, yayi magana akan cewa yana da wani malami wanda yake sauke Alƙur'ani a cikin wato abin da yake rabin awa, ba ma akai awa ɗaya ba.
Ha ce yasa ya kamata in zaka yi ka riƙa adalci, ka riƙa adalci. In baka san abu ba kai shiru mana. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Wannan abu da aka ce za a yi a cikin rabin awa ko a awa ɗaya ko a me, wannan zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Wannan falala ce ta Allah subhanahu wataala, wanda Allah subhanahu wataala yana ba wanda yake so ne. Wallahi tallahi Allah subhanahu wataala yakan ba wanda ya so wato ilimi, sannan Allah subhanahu wataala yakan tsare shi. Amma kaga duniya, Allah subhanahu wataala yakan ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Amma kuma lahira imani, Allah subhanahu wataala ya jefa maka imani, wallahi tallahi sai Allah subhanahu wataala yana son ka, sai yana son ka. Akwai wani hadisi da za mu jawo yanzu insha Allah, wanda da a ce mutanen nan sun zo a zamanin manzo sallam sai sun karanta wannan hadisin. Za su ce ma gaba ɗaya sai a hankali su ba su yadda da wannan hadisin ba, koko za su yi ja'in ja kai. Maganar ta Maulana Farfesa, duk wanda yake tare da mu ya ga littafin nan Al-Azkar na Imam Nawawi. An gansa Al-Azkar na Imam Nawawi. To me zai sa mu shiga cikin littafin gadan-gadan? Idan littafin nan irin nawa ne wanda kake da shi irin nawa, ka buɗe safa namban 116, 116, gashi za mu karanto, gashi nan inda muka yi layi, an gansa? Za mu karanto yanzu bi iznillahi ta'ala tun daga wannan, tun daga wato farkon kitabin in Allah ya yarda. Malam ya buɗe wannan Imamun Nawawi, kuma dai an san waye Imamun Nawawi ai ko? An san waye Imamun Nawawi. Yawwa, mai Arba'unan Nawawi ɗaya kenan, mai Riyadus Salihin an sani, mai Fathul Bari jama'a, afwan, mai Riyadus Salihin, na'am, Imamun Nawawi an dai san waye shi. Ibn Hajar shine mai Fathul Bari, an dai san wane ne Imamun Nawawi jama'a. To ga azkar nashi, ga azkar nashi za mu shiga ciki mu ji mai Imamun Nawawi ce. Imamun Nawawi yake cewa ya buɗe babi a cikin wato a kitabu tilawatul Qur'an, littafi wanda kitabin kenan, wanda littafin farko kenan, sai ya buɗe fasali guda ya ce yambagi an yuhafiza ala tilawatihi laylan wa naharan. Yana kamata, ya wajaba, yana yiwuwa, ana son mutum ya riƙe kiyayewa a bisa tilawa ta alƙur'ani lailan wa naharan, dare da yini. Ya kasance yana wato yana kiyaye alƙur'ani, yana muraji'ansa. To bai tsaya nan ba, sai yake cewa ya kasance shi wannan mutumin nan safaran wa habaran, ya ce yana tafiya ne, bi ma'ana a tafiya ko wato a zaman gida, ya kamata ya kula da alƙur'ani ya kiyaye sa. Za mu zo har inda zaka ji cewa an yi saukar alƙur'ani gaba ɗaya da yake da aya kusan dubu nawa, 6,000 da wasu ɗoriya. To zaka ji inda za mu zo har an karanta shi sau biyu a dare lokaci ɗaya. Eh, za mu zo a bi mu a cikin wannan littafin. Mun sake, bari mu sake ɗagawa jama'a duba kitabul mene, al-azkar na Imam Nawawi, al-azkar na Imam Nawawi a cikin littafin da yake magana akan wato karanta alqur'ani, shafi na 116, shafi na 116. Idan ya zo daidai nawa ka buɗe wannan wajen. Yake cewa wa qad kanat lis-salafu radiyallahu anhum 'adatan mukhtalifatan fil qadri alladhi yakhtumuna fihi. Hakika ya kasance ga wato a salaf, ya kasance ga wato a salaf wani wato wani irin al'ada da suke da shi, wanda suke wato haddace alqur'ani, wanda suke wato sauke alqur'ani, suke wato kammala tilawarsa, wanda sun kasance lokacin nan ya bambanta. Sai su yake cewa fakana jama'atun minhum yakhtumuna fi kulli shahrayn khatmatun. Ya kasance a ciki akwai wasu jama'a wanda sun kasance suna yin khatima ta alqur'ani a cikin wata biyu suna yi su ɗaya, a cikin wata biyu suna yi su ɗaya. Bai tsaya nan ba, yake cewa wa akharuna fi kulli shahrin khatmatan. A wato a wasu kuma daga cikin wato a salaf ɗin akwai wanda suka kasance suna sauke alqur'ani a cikin wata ɗaya sau ɗaya. Mu je har wa yau, yake cewa wa akharuna Wasu kuma daga cikin su har yau daga cikin salafus salih sun kasance suna sauke alqur'ani fi kulli ashri layalin khatmatan, a tsakanin kwana 10 suna yin sauka, cikin kwana 10 suna yin sauka. Wallahi za mu je za mu karanta har yanzu ka ji cewa akwai wanda suke yin sauka sau biyu a tsakanin magariba da isha'i, sau biyu a tsakanin magariba da isha'i. Yawwa, za mu je. Yace kuma har wa yau wa akharuna fi kulli thamani layalin khatmatan, akwai wanda kuma suke sauke wato alqur'ani a cikin wato kowane kwana 8, kowane kwana 8 suna wato a sauke alqur'ani a tsakanin kowane kwana 8, cikin wato kwanaki 8 ɗin nan su za su sauke alqur'ani. Ya kasance daga wa? Daga salafus salih an samu, ba fa injini ba, inji Imamun Nawawi, ba injini ba, inji Imamun Nawawi, ba inji Abdul Malik Muhammad Nasir Alzazzawi ba, shi ba, a'a, inji Imamun Nawawi. Mu je gaba, sai yake cewa wa akharuna fi kulli sab'i layalin khatmatan, wasu kuma suna sauke alqur'ani suna gama shi a cikin kwana 7. Wannan ma'arufi ne, an sani ko, a cikin kwana 7. Sai yake cewa wa hadha fi'lul aktharina min as-salaf, wannan ya kasance shine aikin wato da yawa daga cikin wato a salafus salih wanda suka wuce. Bai tsaya nan bai ce wa akharuna fi kulli sitti layalin, wasu kuma suna sauke alqur'ani ne a cikin wato darare 6 kawai, a darare 6 suke sauke alqur'ani. Bai tsaya nan ba, yake cewa wa akharuna fi khamsin, wasu kuma suna sauke alqur'ani ne a cikin kwana 5, cikin kwana 5, tun daga Bakara, tun daga alif lam mim zuwa minal jinnati wan nas, wasu a kwana 5 suke yi. Bari mu je gaba, sai yake cewa wa akharuna fi arba'in, wasu kuma suna yi ne a cikin kwana 4. Allah, a cikin kwana 4. Mu je dai sannu sannu, mu je, wai sannu sannu bai hana kwana nesa. Sai yake cewa wa kathiruna fi kulli thalathin, da yawa kuma suna sauke alqur'ani ne ma cikin kwana 3, cikin kwana 3. Mu je gaba, sai yake cewa wa kana kathiruna yakhtumuna fi kulli yawmin wa laylatin khatma, wasu kuma sun kasance da yawa suna sauke alqur'ani a tsakanin wato yini da rana sau ɗaya. Suna sauke alqur'ani a tsakanin wato yini da rana a sau ɗaya. An fahimta? Suna sauke alqur'ani a tsakanin yini da rana sau ɗaya. Bayan haka kuma mu ƙara gaba, masu kira da Allah afuwan ba a fara ba. Bayan mun je kuma gaba, bayan mun kuma mun je gaba, sai yake cewa bayan nan wanda suke yi a cikin wato a dare da yini su yi sau ɗaya, ya ce wa khatama jama'atun fi kulli yawmin wa lailatin khatmataini, wasu kuma sun kasance suna saukewa ne a cikin wato suna sauke wato a alqur'ani a cikin wato a yini da dare, suna sauke shi sau biyu, tun daga safe in suka fara karatu tsakanin safiya zuwa dare suna sauke, suna yin sauka biyu ne, sauka biyu suke yi na mene? Na karatu, sauka biyu na karatu. To mu je zuwa, wai Bahaushe ya ce ba nan gizo ke sakan ba, mu je zuwa, ba nan gizo ke sakan ba. Bai tsaya nan ba, sai ya ƙara gaba yake cewa na'am, sai ƙara gaba yake cewa wa akharuna fi kulli yawmin wa lailatin thalatha khatmatin, wasu kuma sun kasance suna sauke alqur'ani ne a cikin wato a cikin dare ɗaya, wato cikin yini da dare suna sauke alqur'ani sau uku, sau uku suke saukewa, sau uku, tun daga alif lam mim zuwa minal jannati wan nasi, sau uku, sau uku. To mu je gaba dai, sai ya ce wa khatama ba'dhum fil yawmi wa lailatin thamani khatamatin, wasu kuma sun kasance suna saukewa a cikin wato kwana 8, suna saukewa sau biyu, suna saukewa a cikin wato a kwana 8 suna yi sau biyu. Yawwa, suna saukewa sau 8, sau 8 a cikin kwana 2. Yawwa, suna saukewa. Afwan, ina muke? Na'am, wa katama ba'dhum Fil yawmi wal lailati thamaniya khatamatin. Wasu kuma suna yi a cikin wato a rana da dare, tsakanin daga rana zuwa dare suna yi sau takwas. A rana ɗaya suke yin sauka takwas. An samu daga cikin salafus salih sau takwas. To ba nan ba, mu ƙara gaba, yake cewa arba'an, sauka huɗu suna yi ne fil laili, da daddare, wa arba'an, sauka huɗu kuma suna yi fin nahari, da wato yini, da marece kenan. Sai ya ce wa mimman khatama arba'an fil laili wa arba'an fin nahari, ya ce daga cikin kuma wanda suka sauke alqur'ani sau takwas ɗin nan, da rana su yi guda, su yi sauka huɗu, da dare su yi sauka huɗu, ya ce daga cikin su akwai wato As-Sayyid al-Jalil Ahmad Ad-Dawraqi. Yawa, daga cikin su kenan. Yace kuma wannan ya zo ne bi isnaduhu, da wato isnadin sa, madogaran wato wannan magana, an Mansur, daga wato Mansur bin Zazana. Yawa, dan Zazan bin, na'am, dan Zazan yana shi ma yana yi so nawa? Sau takwas. Huɗu yayi da rana, huɗu yayi da daddare. La ilaha illallah. Ba nan ba fa, mu je gaba, za mu ji ƙarshe. Yace a shi ya kasance dan bin Ubbad, ya ce at-tabi'i radiyallahu anhu annahu kana yaqtumul qur'ana ma baina zuhri wal asr. Kai, ya kasance ma yana yin saukar alqur'ani tsakanin la'asar, azhar da la'asar, tsakanin azhar da la'asar wannan sahabin, wannan tabi'in yake yin wato saukar alqur'ani. Eh, ya kasance na saukar alqur'ani. Ba nan ba, sai mu kara gabe, yake cewa ya kasance na yi ne wa annahu kana yaktumu alqur'ana ma bayna az-zuhri wal asri wa yaktumuhu aidan fi ma bayna al-maghrib wal isha. Kaji ba, ga maganar Maulana Farfesa, ga inda magana ta fara samun tushe tun kafin nan. Yace sannan kuma yana yin saukan alqur'ani tsakanin magariba da isha'i, tsakanin magariba zuwa isha'i, minti 30 ko minti 40 da ke tsakanin nan yake sauke alqur'ani, tun daga alif lam zuwa minal jannati wan nasi. Zo ka yi raddi ma wannan maganar, ku zo ku yi raddi ma wannan maganar mana. Ga abu na ilimi ba za ku zo ku faɗi ba, amma za ku zo kuna fitowa kuna abubuwa wanda da abubuwa na shirme. Mu je gaba, bai tsaya nan ba fa, sai yake cewa wa yaqtumuhu fi ma bainal maghribi wal isha'i fi ramadana khatmataini wa shay'an. Yace kai, bari ma in ƙara maka gaba, yana yin sauka alqur'ani a tsakanin wato a magariba zuwa isha'i a cikin watan Ramadana, yana yi so biyu ne ma. Saukan alqur'ani zai yi so biyu tsakanin magariba zuwa isha'i, zai yi saukan alqur'ani so biyu. Karatu ne gashi, gashi, in babu zo ka ce babu, gashi gashi muna karanta, zo ka gani, gashi cikin littafin wa al-azkar na Imam Nawawi, gashi, zo ka duba, gashi. Abamal in mutum yayi magana in ba ku tare da shi ko ku daina fitowa kuna yin abu wanda zai nuna cewa ku hasada ku ce a fili tsakanin ku da shi. Bawan Allah na ya riga ya muku nisa wallahi, sai dai ku haƙuri. Bai tsaya nan ba, sai yake cewa yana yin sauka biyun nan, ya ce wa yaktumuhu fi ma bainal maghribi wal isha'i fi Ramadan khatmataini wa shay'an. Yana sauke alqur'ani sau biyu, sau biyu tsakanin magariba zuwa isha'i, tsakanin magariba zuwa isha'i yana yin sauka biyu. Maganar Maulana Farfesa da ya ce yana da malami da yake saukan alqur'ani cikin minti 30, wallahi tana kan hanya. Zo ka ce babu, gashi muna ɗagawa muna ta nunnunawa, zo ka ce babu. Imamun Nawawi ne da wannan littafin Al-Azkar na Imamun Nawawi, gashi shafi na 116, shafi na 116. In babu ka ce mana babu, gashi gashi gashi, in babu ka ce mana babu, gashi nan inda muka sa layi, gashi nan za ka gani, in babu ka ce babu. Mutane ku zo kawai kuna nuna hasada ku a fili, in ba ku tare da mutum kawai ku ce ba ku tare da shi kawai, ba sai kun tsaya kun zo kuna rashin kunya ma wanda ifi ku ba. Wallahi ya riga ya muku wato nisa wanda sai dai ku yi haƙuri da shi. Bai tsaya nan ba, maganar bata kare ba. Yace duk da haka yana yin sauka biyu a tsakanin magariba zuwa isha'i, yake yin sauka biyu a cikin Ramadana. Sai yake cewa wa shay'an, kai da wani ƙari ma, har da ƙari ma yana yi, ba ma sauka biyun ba, bayan ya gama sauka biyu tsakanin magariba fa, mu duba da Allah, maganar Maulana Farfesa ba ta kan layi.
Mu duba nawa minti nawa ne tsakanin magariba zuwa isha'i. Hayas yayi wuta a ce an samu minti 40, kai mu ce ma an bar shi ma awa ɗaya. To sai ya ce gashi an samu tabi'i wanda yake yin sauka a tsakanin magariba zuwa isha'i yana yi sau biyu, sannan kuma hada ƙari ma akai. La ilaha illallah. Wallahi tallahi shi yasa su waliyan Allah daban suke, wallahi waliyan Allah daban suke. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda iga ba da waliyina, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, inji Allah subhanahu wataala ya faɗi a hadisin kudusi, ya ce hakika ku masa shela na ku sanar da shi ina masa shela da yaƙi, ya zo za mu yaƙi, fito na fito da shi. Maganar Maulana Farfisa tana kan hanya mana. Ya kuke zuwa ku dan Allah ku riƙa yayyafa ma zuciyanku ruwan sanyi, wannan hasadan da take ciki ta riƙa kasa. A hasidu humut. Tun me wallahi duk me masa wato hasada, wallahi sai dai ya mutu da hasadarsa. Kuma mun san da hasada ku ba wai komai ba ne, Central Mosque suke hari. Yawa, saboda ai mun samu a shekaru 2 da suka dan gabata, ko ina tunani ai mun samu a limamin Central Bank ko ai ba mu manta ba. To yanzu ana so a samu su har wa yau dai mun sake daga littafin, in babu zo ka ce babu, gashi gashi wajen da muke karanta inda muka yi layi, gashi a nan, gashi wani littafi, littafin Imamun Nawawi, al-Azkar na Imamun Nawawi. In babu zo ka ce babu. Yawa, in babu zo ka ce babu. In baka gane nan ba, in baka gane rubutun ba, saboda kun san akwai wanda su fa idan za a ce ba, in za su ce ma ɗaliban su ku je ku ɗauko littafi, wallahi sai an musu kwatance. To in ba ku gane nan ba, rubutun bai fito muku da kyau ba, bari mu buɗe saboda ka gane, ka san cewa eh ita din ce muka ɗauko. Yawwa, dashi ya fito da kyau a nan ko? Kun gansa? Ya fito da kyau ko? Kun gan shi? Al-azkar na Imam Nawawi. To masha Allah, zo in babu ka ce muna babu. Kawai abin da muke buƙata kenan. Kuma za mu sa numban waya, wallahi za mu sa numban waya yanzu. Masu inkari wanda yake ganin cewa yana da magana, dan Allah kar ka sake mu sauka baka kira ba. Bari mu karasa maganan. Sai yake cewa yana yin hakan nan ne fa a cikin Ramadana sau biyu tsakanin magariba da isha'i. Wa kanu sun kasance yu'akhiruna al-isha, suna jinkirta yin sallar isha'i fi Ramadana, a lokacin sallar Ramadan, ila an yumdi rubu'ul layl, har izuwa sai kaso ɗaya daga cikin hudun dare ya wuce. Har yau maganar Maulana Farfesa tana nan. To yanzu mu ce a kasa dare kashi huɗu nawa zai ba mu? A ce dare ya shigo tun misalin a ce 7, a ce 7, 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5 masalan. To biyar ɗin nan a dividing nata into four places, nawa zai baka? Zai baka 2 hours plus. Haka ne? 2 hours plus mai nake tunani ko awa 10 ko? To in aka raba ta gida huɗu zai ba da mene? Biyu da rabi rabi, awa biyu da rabi rabi. To a cikin wannan awa biyu da rabi rabin sai dan jinkirta zuwa wannan lokacin, sai a karanta, sai a yi saukan alƙur'ani biyu da ƙari a tsakanin magariba zuwa isha'i na jinkirta wanda suka yi. Haba al'ummar musulmi, me yasa muke bari kiyayya da hasada tana cin zuciyarmu? Wallahi mu kiyaye, manzo sallam ba wasa ba wallahi. Yace suna jinkirtawa a wannan lokacin. Yace bayan haka kuma warawa Ibnu Abi Dawuda, Ibnu Abi Dawuda ya ruwaito bi isnaduhu sahih as-sahih, da wato isnadin sa wanda ya kasance ingantacce, anna Mujahid, ya ce lallai Mujahid fa rahimahullahu, Allah ya masa rahama, kana ya kasance, shi Mujahid ya kasance yaktumul qur'ana, yana sauke alqur'ani tun daga alif lam mim zuwa minal jannati wan nasi, yana saukewa fi ramadana, a cikin wato watan ramadana, fi ma bainal maghribi wal isha, a cikin abin da ke tsakanin sallar magariba da isha'i yake sauke alqur'ani. La ilaha illallah. Wallahi har yanzu maganar Maulana Farfesa tana nan, wallahi har yanzu wallahi tana nan. Zo malam, in babu ce muna babu, kawai abin da muke buƙata kenan. In babu zo ka ce muna babu. Haba, ka daina bari kiyayya ta mutane da hasada tana ɗaukan ka, tana janka, ka je kana yin kiyayya a gare su, kana furta maganganu. Yanzu ka zo wanda suka fito suna rashin kunya kai, wallahi akwai wanda kai da gani ka san cewa wannan to ka bashi ba shi hadisi ma na farko ma misali, kai ba mun je da nisa ba, ɗauko mishi kamsu na hadis ko haqqul mubin, ka ce wannan hadisin na farko jawo mana, zaka ji yanda za a yi bala'i da shi. Zo ka ce mana malam, in akwai ka ce akwai, in babu ka ce babu, ba ka zo kana shirme kana maganganu haka ba.
Ku fito kuna maganganu yadda kuka dama. To insha Allah wannan takaitaccen raddi ne da muka aika zuwa ga wanda suke tunanin cewa wai wannan abin ya saba ma ka'ida. To bari ku ji wannan hadisin da zan karanto yanzu. Wallahi irin mutanen nan, wallahi in kai wasa wasu za su iya karatawa. Me yake faruwa? Ya zo a cikin littafin nan. Za mu daga littafi, wallahi duk abin da muke magana za mu daga littafi. A duba littafin nan, Tariqus Salihin na babban malami Wahid bin Abdussalam al-Bali. A duba wannan littafin, a bi mu, mai karatu ya bi mu idan yana da shi a hannu. Ai wani abun ba ji suke ba. Ka duba littafin nan a cikin wato a shafi na 96, shafi na 96, gashi shi ma mun nuna 96, shafi na 96, a duba za a gani, a duba za a gani. Malam yake cewa hadisi ne yazo, yake cewa rawa Muslim, Imam Muslim ya ruwaito an Abi Huraira, daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yace annan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzo Allah tsira mace Allah tabbata gare shi, qala, ya ce baina rajulun bi falatin min al-ardi fasami'a sautan fi sahabatin isqi hadiqata fulanin fatanaha dhalika as-sahabu fa afragha ma'ahu fi harratin fa idha sharajatun min tilka ash-shiraji qad istaw'abat dhalika al-ma'. Ba mun kai ƙarshen hadisi ba, mu biyo kike suna ji. Yace Imam Muslim ya ruwaito daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa lallai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya faɗi, yake cewa, yace kala, yace baina rajulun bi falatin min al-ardi, yayin da wani mutum ya kasance a wato Allah yana wani fili fetal inda babu kowa, yana cikin tafiya, fasami a sautan, sai ya ji wani murya, ya ji wani sauti. A cikin wannan sautin ana cewa sautan fi sahabatin, ya ji wannan muryan a cikin wato girgije. Me ake cewa a ciki? Ana cewa isqi hadiqata fulanin, ka je ka shayar da gonar wani. Sai aka ambaci sunan wani, aka ce ka je ka shayar da shi, ka je ka shayar da gonan. A'a, me ya faru? Yace fatanaha zalika sahabu, sai wannan ya sunan shi wannan girgijen sai ya juya ya karkace, sai ya koma can inda aka ce masa ya je ya shayar da wannan mene, ya shayar da wannan gonar. Ka ji mutumin fa ya ji wannan magana fa a cikin mene, a cikin girgije. To me ya faru? Sai ya ce fa afragha ma'ahu fi harratin, sai shi wannan girgijin sai ya je ya zubar da wato ruwansa, ya je ya zubar da ruwansa a cikin wato wata gona. Bayan haka sai yake cewa fa idza sharjatun min tilka shiraji, ana haka inji malam, ya inji Abu Hurairah da ya kawo hadisi yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza sharjatun, sai ga wata hanyar ruwa min tilka shiraji, ta daga wato cikin wa'annan hanyoyin ruwan na wannan a gonar.
Alhamdulillahi, zazzafan raddi kenan aka saurara tare da koya wa Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah karatu akan ƙaryata Maulana Professor Ibrahim Ahmad Maqari da ya yi, yayin da Profesa ya ce akwai malaminsa da Allah ya bashi wata karama ta Alƙur'ani mai girma, wanda yana iya sauke Alƙur'ani mai girma a ƙasa da minti 30, wanda Professor Ahmad wanda Musa Yusuf Asadus Sunnah ya ƙaryata, wanda ba Asadus Sunnah kawai ba, hatta an samu wasu daga cikin malaman Wahabiya, Salafiya, Izala da kuma a jahilansu duk sun fito suna ƙaryata wannan. To ga wasu daga cikin malamai na an kawo wa'anda sun yi maganar da tafi wannan nauyi, kuma malaman Izala sun yarda da su, su fito su ƙaryata su magani. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.